Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babbar ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta Najeriya ta sanar da janye yajin aiki na kwana 7 da ta fara yi bayan cimma matsaya da gwamnatin ƙasar. A ranar Laraba ne ma'aikatan jinyar suka fara yajin aiki a faɗin ƙasar bisa zargin gwamnati da kasa cika alƙawarin ƙara musu albashi da alawus alawus da kuma ƙara yawan ma'aikata haɗi da inganta musu wuraren aiki. A ranar Juma'a ne kuma ministan lafiya na ƙasar Muhammad Ali Pate ya ce ƙungiyar ta amince da janye yajin aikin bayan yarjejeniyar da suka ƙulla. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce akalla mutane 165 ne suka mutu, sai wasu 82 da suka ɓata sakamakon ambaliyar ruwa a sassan ƙasar. Hukumar ta ce baya ga adadin mutanen da suka mutu, wasu 119,791 sun gamu da matsalolin rushewar gidaje ko lalacewar wuraren sana'a duk sanadiyar ambaliyar ruwa daga farkon shekarar nan. A cikin wani jawabi da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce ƙarin wasu mutane 138 sun gamu da raunuka. Nema dai ta fayyace cewa mutane 43,936 ne suka rasa muhallan zama sakamakon rushewar gidaje da 8,594 da kuma suka samu lalacewar gonakin noma, sai mutum 8,278 a tsakanin ƙananan hukumomi 43 na jihohin ƙasar 19. A cewar hukumar, mata da ƙananan yara ne ambaliyar ruwan ta fi shafa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce gwamnatin Najeriya ta yi sakaci game da ɓacewar ɗan gwagwarmayar nan Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. A wata sanarwa da ta fitar, Amnesty International ta ce abin takaici ne ganin cewa shekara 6 kenan da Dadiyata ya ɓace ba tare da wani sahihin bayani ba. Dadiyata ya ɓace ne a ranar 2 ga watan Agustan shekarar 2019, bayan wasu mutane ɗauke da makamai sun shiga gidansa da ke unguwar Barnawa a jihar Kaduna suka tafi da shi. Tun daga wannan lokacin iyalansa da abokansa ke jiran jin wani abu game da ɓacewarsa, amma har yanzu babu bayani. Shugaban Amnesty a Najeriya Isa Sunusi ya ce Dadiyata mutum ne mai kishin ƙasa kuma yana da kishi wajen faɗin gaskiya a kafafen sada zumunta.
RFI.
Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotu ta ba da umarnin tsare tsohon Firaministan Mali Musa Mara sakamakon kin mutunta gayyatar da ta riƙe masa a baya. Babban mai gabatar da kara na ƙasar ne tabbatar da hakan, yana mai cewa kotun ta ba da wannan umarni ne ta ranar Juma'ar da ta gabata. Takaddamar kotun na zuwa ne sakamakon zargin Mara da wallafa wasu kalamai a shafinsa na X, bayan da ya zarci wato ya ziyarci mutanen da gwamnatin soji take tsare da su, inda ya rubuto kan halin da suke ciki mai taɓa zuciya. Mara na ɗaya daga cikin mutanen da suka zaɓi kafafen sada zumunta don caccakar sojoji tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula, matakin da bai yi musu daɗi ba. Hukumomi a Malawi sun ce ƙasar ta yi nasarar cimma muradun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Kamar yadda rahotanni suka ce, ƙasar ta kasance guda daga cikin ƙasashen da suka fi yawan masu ɗauke da wannan cuta, inda hukumomi suka tabbatar cewa daga cikin mutum bakwai ɗaya ana samun ɗaya da ke ɗauke da wannan cuta a shekarun 1990. Sai dai a halin yanzu hukumomi sun bayyana cewa an samu raguwar adadin masu ɗauke da wannan cuta. Ƙungiyar Hamas ta sake jaddada matakinta na cewa ba za ta taɓa ajiye makamai ba har sai lokacin da duniya ta amince da samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani abu da zai sake mayar da yarjejeniyar zaman lafiya da ake ƙoƙarin kullawa baya. A halin da ake ciki yanzu haka, ana wata tattaunawa wadda ba ta kai tsaye wato ba ta kai tsaye ba tsakanin Isra'ila da Hamas don ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin mutanen da ke riƙe a hannun ɓangarorin biyu. A ranar Talatar da ta gabata ne ƙasashen Qatar da Masar suka sanar da matakin ƙasashen Saudiyya da Faransa na goyon bayan samar da ƙasar Falasɗinu mai 'yancin cin gashin kanta don tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To amma ƙasashen sun ce hakan za ta yiwu ne kawai idan har Hamas ta amince da ajiye makamai ga mahukuntan Falasɗinu da ke Ramallah. Kotu a Colombia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari bayan samunsa da laifin almundahana. Uribe, wanda ya mulki ƙasar tsawon shekara 8 har zuwa 2010, ya ce zai ɗaukaka ƙara. A shari'ar da aka shafa tsawon lokaci ana yi, an same shi da laifin haɗa kai da jami'ai masu tsatsauran ra'ayi a lokacin mulkinsa wajen cizguna wa mutane.
Tsohon shugaban dai ya yi fice wajen murƙushe 'yan tawayen FARC kuma yana da ƙarfin faɗa aji a ƙasar ta Colombia.
Assalamu alaikum Haji Bashir, ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da ka bani wannan dama domin in magana akan wannan abu. Dan gaskiya fi sabilillahi abin yana da ciwo ƙwarai da gaske. Wannan pension da ake biyan 'yan sanda, wallahi billahi azim yana da ciwo, ballantana mu da muke zama tare da iyali a kaman gari na Abuja. Za ka ga waɗansu ma'aikata, za ka ga yadda rayuwarsu suke, wata kuma ba wani aiki suka yi wa gwamnati ba. Ma'aikata ne kawai waɗanda suka yi aiki suka samu wani kamar dama, bayan sun samu damar suka yi waɗansu abubuwa da kuɗi na gwamnati, suka samu yadda wanda suka samu suka sa a cikin aljihunsu. Wallahi kai da kai wa auki gwamnati aiki, kana da kishin gwamnatin har yau har gobe, za ka ga cewa rayuwarka ba ta a cikin komai, ba ta da wani muhimmanci, ba ta da wani ma'ana, ba ka ƙarawa kowa komai a 'yan uwanka, ba ka ƙarawa kowa komai a iyalinka. Iyalinka ma sai ka ga wani lokaci waɗansu daga cikinsu ana rena ka. Saboda me? Saboda baka da abin da zaka ba su. Daga baya wallahi Haji Bashir, yanzu rayuwar in gaya maka, kai tsammanin cewa ɗan sanda ko kuma ofisa wanda yake yayi kai, ko ba ofisa ba, duk wani ɗan sanda da ya aiki a ce an ba shi 30,000 a wannan lokaci, wai ya rayu a bisa kan akan 30,000. Ai wannan ba ma tunani ba ne. Akwai wulakanci da cin mutunci ƙwarai da gaske. Abin yana mana zafi ƙwarai da gaske wallahi. Mun ji daɗi da waɗannan masu kishin ƙasanmu, don duk wanda ya shiga cikin zanga-zangar nan ta 'yan sanda, wallahi Bishir, kishin ƙasa yake da shi. Dan in ba a gyara aikin ɗan sanda a yadda ake yi a yanzu ba, na gaya maka billahi lazim, ga 'yan sanda waɗansu waɗanda suke aiki suna cikin Abuja, suna tare da 'yan siyasa, suna shiga mota mai kyau, suna duk wani fitina da suka samu a gidajensu na maganar kuɗi da sauran waɗansu bukatunsu, za su yi wa waɗannan 'yan siyasa su biya masu bukatu. Amma ga waɗansu suna can suna faɗa da bandit, iyalansu ma sun kasa ciyar da su. Wani irin rayuwa ne muke da shi haka yanzu fi sabilillahi? Wannan ƙasa ce, eh?
Kana nufin cewar ba a biyan ku sama da naira 30,000?
Yau ni dai abin da ake biya na naira 50,000 kowane wata.
To amma ana cewar shugabanninku ne suka kasa tsayawa domin a gyara muku wannan fansho.
To bari in gaya maka Bishir, na yadda da kai. Na farko akwai matsala daga shugabanninmu, amma matsalar ta fito daga gwamnati ne, gwamnatin tarayya. Saboda me? Saboda idan shugaban ƙasa yana da kishi, billahi lazim, bari in gaya maka wani sirri wanda ban taɓa gaya wa kowa ba. Muna cikin dila, ina aiki da marigayi shugaban ƙasa a lokacin Abacha, Allah ya ji kanshi da rahama. Wallahi dalilin ni da nake aiki da shi na mai gaskiya, wallahi billahi lazim aka ƙara wa 'yan sanda wa'yansu, akwai wa'yansu kuɗi da na manta aka ƙara masu. Dalili na ni kaina kawai, ya ce nawa muke karɓa, na gaya mai, ya ce me yasa haka? Ya ce wallahi yallaɓai haka muke. Idan gwamnati da shugaban ƙasa yana da kishi, kuma yanzu fi sabilillahi kayi kishin sojoji, ko kuma sojoji sun je da shugabanninsu sun gaya wa shugaban ƙasa cewa ga abin da suke so a ba su a pension. Me yasa shugaban ƙasa ba zai kirawo 'yan sanda ba da shugabanninsu ya masu magana, ya ce masu nawa ake biyan mutanenku? Saboda a yanzu a duk inda ka je, in a tsaro ne a duniya duka gabaki ɗaya, Haji Bishir, daga sojoji, 'yan sanda, DSS da sauransu su ne. So saboda haka ƙasa tana tafiya ne a bisa kan yanayin tsaro mai kyau wanda zai kawo kwanciyar hankali ga jama'ar da ake mulki. Amma idan ba a yi haka ba, ba a samun zaman tsaro wanda yake gayi nan muna gani.
Akwai masu cewa wannan matsala ba ta shafi manyan hafsoshinku ba waɗanda suka riƙe mukamin AIG zuwa IG.
Eh to wannan dai ba zan iya cewa ba saboda ban sani ba gaskiya. To amma ko dai da an gyara, amma yanzu ba rashin tunani ba ne ka gyara wa AIG da sauransu. Idan haka ya faru, in gaskiya ne haka Haji Bashir, dan akwai laifin, babban laifin yana tare da shugabanninmu. Amma Haji Bashir, a ce kai gwamnati, a kai gwamnati ta gyara wa manya kuɗi wayanda kullum suna ofis a cikin air condition, don ga waɗanda suke tafiya faɗa da bandit da AK-47, a ce ba a ba su komai ba. A wannan a ce kuma wai suna tunanin idan sun gama aiki pension ɗinsu zai zama 30,000, ko kuma ba za a biya su gratuity ɗin ba.
Wannan akwai tunani a ciki?
Waɗanda suka jagoranci wannan zanga-zanga sun ce abin da ya dace a biya ɗan sanda a matsayin albashi shine ₦500,000. Ko me za ka ce akan wannan buƙata?
Haji Bishir, na rantse maka da Allah, ko ₦5,000 kai ko ₦700,000 aka ba wa ɗan sanda a yanzu, wallahi aikin banza ne. Ka je barikin 'yan sanda ka ga yadda iyalinsu suke zama. Ka je barikin 'yan sanda ka ga yadda gidajen suke. A lokacin da muke a da, ni na kama aiki ina inspector, amma lokacin da na je aiki a Bukuru, aka yi posting nawa zuwa Bukuru, na je aiki, flat ne aka bani, two bedrooms, ina zaune a ciki mai kyau wanda hankali na yana kwance, ko da na je aikin ina dawowa in samu abin. Amma yanzu duk an lalata aikin, yanayin aikin. Ko nawa aka ba wa ɗan sanda, wallahi Haji Bishir, a albashi, na gaya maka ba wani abin da zai ci gaba da shi. Saboda me? Saboda yanzu ka ɗauki ɗan sanda ka kai shi Zamfara, iyalin shi suna Kano ko suna Katsina, to Katsina ma yayi kusa, a ce iyalin shi suna Abuja ko kuma suna Nasarawa State, ya bar su ya tafi, ya je, kuɗin da kake biyan shi bai kai ko 100,000 ba. Sannan nawa kake so ya ban masu, nawa kake so shi ya ci? Kuma gashi abin da ake ba su na allowances da waɗansu abubuwa da za a ba su a lokacin da a wajen da suke aiki, ba wani abin ku zo ku gani ba ne. Wani lokacin ma ba za a ba su ba, sai dai kawai su zauna suna ta yawo da bindigogi. Shi yasa kake ganin wani lokacin aikin baya tafiya daidai, saboda yawancinsu suna da matsala ko a wajen aikin ba yadda za a yi su ci su sha da kyau, kuma ba wani abinci ake kawo masu ba.
Kamar me kake ganin ya dace a yi wajen gyara wannan aiki mai matuƙar mahimmanci?
Abin da ya kamata a yi shine, Bishir, na rantse maka da Allah, akwai da yawa waɗanda suke 'yan sanda ne masu aiki, waɗanda suke daga ko'ina a cikin ƙasar nan, waɗanda idan aka kyautata musu rayuwarsu, wallahi billahi azim ba za su karɓi kwabo daga wajen wani ba, kuma za su yi wa ƙasar nan aiki har su tunanin ma ko da Allah ya ɗauki ransu ba za su yi abin da ba za su yi dana su ne ba. Saboda haka abin da ya kamata gwamnati ta yi yanzu, babu ƙasar duniya, babu ko ina ko ina, in banda ma wayannan mutanen mu ɗin, shugabannin namu, wayanda ma wani lokaci ba sai kai ta mamakin yanda ake suke tafiyar da rayuwa. Ka je ƙasashen mu nan, ƙasashen kusa da mu nan, ko kuma ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa, ka taɓa ganin soja akan hanya yana tsare mutane wajen abu? Duk ba 'yan sanda ne ke aikin su ba. Soja abin shi shine ya kare ƙasa idan ana yaƙi, ko kuma ya kare ta daga dukkan wani abu da zai shigo cikin ƙasar. Amma ɗan sanda shine ke da haƙƙi na kyautatawa jama'a yanayin rayuwarsu. Amma idan ba a haka ba, in shugabanninmu ba su yi wannan tunani ba, na rantse maka da Allah ba abin da zai canza, kuma aikin ɗan sanda zai lalace, kuma ƙasar za ta ci gaba da lalacewa. Saboda me? Saboda yanzu fi sabilillahi Bishir, a ce a yanzu wai 'yan bandit su ɗauki mutane 50 ko 20 su taka da ƙafa da su su je cikin daji, kuma su ajiye su har wajen sati 2 ko wata ɗaya, ba wanda ya kai wa mutanen nan ɗauki. Yanzu a wannan ƙasa muke, a yau nake ji ana cewa mutane sun je suna yin zanga-zanga a Gusau. Gusau ita ce capital, ko kuma ka ce babban gari na Zamfara. A ce wai 'yan bandit suna zuwa suna kashe mutane a kusa da garin Gusau. Shugabanni muke da su? Saboda haka idan ba a canza shugabanninmu, wallahi ba su canza halayensu ba, na rantse maka da Allah ya Bishir, wata rana sai an zo cikin Abuja, an zo Bila an yi harbi, in ba a yi hankali ba. So abin da ya kamata a yi kawai, a zauna a tattauna, shugabanni, shugaban ƙasa ya zauna da 'yan sanda, kuma ya tattaro dukkan wani wanda ya san yanayin tsaro a ƙasar nan, a zauna a ga yadda za a canza abin da zai kawo wa aikin ɗan sanda kyawawan zama, yadda yake ɗan sanda zai yi tunanin ya ba da ran shi, ya ba da wa'yansu rayuwar shi duka a ƙasar shi, ba matsala ba ne a wajen shi, saboda ko da ya bar iyalin shi a baya ba za su samu.